Assalamu alaikum warahmatullahi masu saurare, za a sauraron karatun littafin talimi zama na uku wanda Malam Ali Alƙadiri yake gabatarwa a zoron wa'ize na udu ila sabila rabbika, wanda Ashabul Kahfi na sunar suka dono yanka muku a ƙarƙashin jagorancin Malam Jamil Muƙaddam kenan. Dan neman wannan karatuttuka sai a tuntuɓi shafinmu na YouTube mai suna Ashabul Kahfi na sunan Nijar. Da fatan za a yi sauraro lafiya. Karmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيئنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن والاهم من الصحابة والتابعين إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan majamu'a mai albarka mai girman gaske, ud'u ila sabila rabbika bil mau'izati al hasana wajadil billati hiya ahsan. Ina gaida manya-manyan shehunnai jagorori da suke cikin wannan majamu'a, waɗanda su ne makomar alkhairin wannan karatuttuka da ake gabatarwa, tun daga kan Maulana Sayyidi Malam Jamilu da su Malam Abdulrashid da manya-manyan hadimai su Malam Abubakar Al'agadasi da abokai malamanmu waɗanda suke karantar da mu ilimai irin su Sayyidi Malam Faisal Amin, irin su Sayyidi Malam Muhiddin, da ma kuma shauran manya-manyan shehunnai a waɗanda suke mazawa himma irin su Sayyidi Malasa Abu Ruqayya da dukkanin waɗanda suke kaiwa da kawowa a cikin wannan majamu'a irin su Malam Salahuddin waɗanda suke karantar da mu ilimai. Ci gaba da karatunmu na ta'alimi cikin wannan littafi na tafhim, shafi na 13 insha Allahu. Za mu tashi inda yake cewa wa ilimin nujumi bi manzilatil maradi, cewa shi ilimin taurari wanda ake leƙe-leƙe da shi, wanda masanansa sukan ɗan yin leƙe-leƙe wajen sanin wasu abubuwa waɗanda suka faku ko suke ɓoye. Ita to wannan ilimi na taurari bi manzilatil maradi, shi kuma yana kamar matsayin rashin lafiya ne. Matsayinsa matsayin rashin lafiya ne. Fata'allumuhu haramun, neman iliminsa haramun ne. Ka je ka nemi ilimin taurari, ya ce haramun ne. Li'annahu, domin shi ya doro, yana cutarwa ne, wala ya nafa'u, baya amfanarwa. Ya ce wal harabu min qada'illahi ta'ala wa qadarihi ghairu mumkinin. Gudu, ka gudu daga qada illahi, abinda Allah ya hukunta, wa qadarihi, da abinda Allah ya kaddara, yace ghairu mumkinin, wannan ba mai yiwuwa bane, baka isa ka tsere daga abinda Allah ya hukunta maka ba. Zaka dan zaka dubo wani tauraro ko wani abu ka gano cewa lallai akwai wani tasgaro da zai same ka ko na asara, to fa ba za ka iya gudu daga wannan ba, in dai Allah ya riga ya kaddara ya hukunta maka. Sai to kaga kenan ba shi da amfani sanin. Kace fa yan bagi li kulli muslimin, ya kamata ga dukkanin wani musulmi an yashtagila fi jami'i awqatihi bi zikrillahi ta'ala wa du'a'i. Ya kamata ga duk wani musulmi ya shagala maimakon ilimin taurari, to ya shagala fi jami'i awqatihi, duk lokutansa, bi zikrillahi ta'ala, da ambatan Allah maɗaukaki, wa du'a'i, da addu'a, wa tadarru', ya ci gaba da kaskantar da kansa zuwa ga Allah, wa qira'atul qur'ani, da karatun alqur'ani, wa sadaqati, da sadaƙoƙi, Addafi'ati lil bala, sadakoki, sadaka waɗanda suke kawarwa daga bala'i, suna tarewa daga bala'i. Kun ga yana nufin wannan ya fi ka je ka bi waccan hanya ta ilimin taurari. Wai gwara kai ta zikirin Allah, kana addu'a, kana kaskantar da kanka, kana karanta Alƙur'ani, kana sadaka, wannan zai fi alheri. Wa yas'alullaha ta'ala al'afwa wal afiya, kuma mutum ya nemi Allah, ya nemi, ya roki Allah afuwa, rangwame, wal afiya fi duniya, ya roki Allah lafiya da afuwa da yafiya fi duniya, a cikin duniya, wal akhirati, da lahira. Liyasunahu Allah ta'ala anil bala'i wal afati, domin Allah ya kare shi, yasunahu, ya kare shi, bisad yasunahu, Allah ya kare shi anil bala'i, daga bala'i, wal afati, da kuma aibobi, aibu. Fa inna man ruziqa du'a, duk mutumin da aka, domin duk mutumin da aka azurta shi da yayi addu'a, har Allah ya baka dama ya azurta ka da kai addu'a, lam yuhrimil ijaba, ba za a haramta masa amsa addu'ar ba. Yace fa in kana al-bala'u muqaddaran yusibuhu la muhala, idan ya zama bala'in Allah ya riga ya kaddara shi dole sai ya same ka, kana addu'a kuma Allah ya kaddara dole sai ya samu mutum, to lakin sai dai yusayyiruhu Allahu alaihi, sai kuma Allah ya sauƙaƙa masa albarkar wannan addu'a. Wa yarzuquhu sabara, sai Allah ya bashi arzikin yin haƙuri bi barakatid du'a, saboda wannan addu'a. Gashi Allah ya riga ya kaddara dole abun sai ya same shi, kuma yana ta addu'a Allah ya kare shi. To aka ce to abin zai same shi, amma Allah zai sauƙaƙa masa kuma ya bashi, ya hore masa yin haƙuri don me? Albarkar addu'a. Me yasa yake faɗa mana wannan? Shine ka dogara da Allah da karatun Alƙur'ani da zikiri ya fi ka je kai ta surkulle surkulle na taurari. Wai abin da yake faɗa mana kenan. Wannan kenan. Yace Allahumma illa idza ta'allama minan nujumi qadara ma yu'rafu bihi al-qiblata wal awqata. Yace Allahumma sai dai, wannan Allahumma ana cewa ana fassara ta da illa, sai dai, Allahumma illa, sai dai kawai, idza ta'allama minan nujumi, in dai mutum zai koyi ilimin taurarin, zai koya ne kadara ma yu'rafu bihi al-qibla, gwargwadon abin da shi zai ringa gane al-qibla. In ya tsinci kanshi a jeji bai san alƙibla ba, to albarkar ilimin taurari mutum zai iya ganowa in dai yana da ilimin. Wal auqata, kuma zai iya gane lokuta, yanzu ƙarfe nawa ne, yanzu a yaushe muke, idan abun ya rikice masa. Albarkar ilimin taurari. Auqatar salatu, lokacin sallah. Kaga kenan idan wannan ne, kaga kenan ya ce bai zama haram ba. Ya ce fa ya juzu zalika, wannan yana halatta. Wa amma ta'allumu ilimin dubbi, amma mutum ya nemi ilimin magani, likitanci, fa ya juzu, ya ce wannan ya halatta. Li'annahu sababun min al-asbabi, ya ce domin shi ilimin magani na likitanci, na likitoci, sababun, sababi ne, min al-asbabi, daga cikin asbab. Ba shi zai warkar da kai ba, amma kuma shi ne sababi. Ya ce fa ya juzu ta'allumuhu, ya halatta ka nemi ilimin magani ka sa irin asbabi, kamar sauran sababai. Wa qad tadawa nabiyyu alaihi salatu wassalam, ta tabbata qad haqiqa annabi yayi magani. Wa qad hukiya an Shafi'i, haqiqa an hakaito daga Shafi'i rahmatullahi alaihi, Allah ya masa rahama, annahu qala, Shafi'i ya ce al ilmu ilmani, shi fa ilimi kala biyu ne. Ilmul fiqh lil adyani, akwai ilimi na fiqh sabida addini, lil adyani sabida addini, addinai, abubuwa na ibada. Wa ilmu tibbi, akwai kuma ilimi na magani, lil abdani, sabida me? Jiki, jikuna haka.
Mutum zai nemi ilimin saboda jiki, in ba ka da lafiya to ilimin nan za ka nema na attofi na magani. Idan kuma kana da jahilcin sanin wani abu na ibada, to ilimin fiqh lil adiyani, in ji Shafi'i. Wa ma wara'a zalika, to duk abin da ba wannan ba, duk abin da ba ilimin fiqh ba game da addini ko ilimin lafiya game da jiki, ya ce bulgatu majalisin, wannan kawai guzuri ne na mazauni, guzuri ne na mazauni. Wa amma tafsirul ilimi, to amma idan ana so a fassara ilimi, wai menene ilimi, me tafsirin sa, me fassararsa? Fa huwa sifatun, ya ce to wata sufa ce ya tajalla bihi liman qamat hiya bihi al-mazkuru kama huwa. Anan ya kamata a ɗan nutsu kaɗan, fassarar wurin nan yana da ɗan harɗewa. So da yawa mutane sai ta cewa ai su wurin nan ba su fahimci me yake nufi ba. Wa amma tafsirul ilimi, ya ce tafsirin ilimi, fassarar ilimi, abin da ake nufi da ilimi, ya ce fa huwa sifatun, wata sifa ce wacce ya tajalla biha liman qamat hiya bihi almadhkuru kama huwa fi kama huwa. Kaga almadhkuru huwa alfa'ilu, to almadhkuru shine ya tajalla bihi, shi wanda aka, shi abin da aka ambata, ya tajalla bihi, ya tajalla biha liman qamat hiya bihi, wanda ilimi ya tsaya da shi, duk wanda yake da ilimi to ya tajalla bihi zai shi wancan ilimin almadhkur din to ya tajalla biha, shi wanda ilimin ya tsaya gare shi, shi mai ilimin, to wannan sifar fa huwa sifatun din, ko ita sifar mutumin ya tajalla biha zai bayyana da wannan sifar, ko kuma ya zama ya tajalla biha liman qamat bihi, liman qamat hiya bihi almadhkur kama huwa. Duk abin da shi mutumin da yake bayani akan ilimin zai bayyana da wannan, ya bayyana jawabin da zai, abin da zai yi bayani, idan ta tabbata wannan abin ya fita kama huwa, kamar yadda yake, to wannan shine ilimi. Wal fiqhu, shi kuma fiqhu ma'arifatu da qa'iqil ilimi, shine sanin boyayyin ilimai, ma'a nau'in ilajin, tare da wani nau'i na magani, na magancewa magani. Kala Abu Hanifa ta rahmatullahi alaihi, Abu Hanifa ala masa rahama ya faɗa, alfiqhu, yace fiqhu ma'arifatun nafsi, shine sanin kai, sanin rai, malaha abin da yake kanta, wa ma alaiha da abin da malaha abin da take nema, wa ma alaiha da abin da yake kanta ta sani. Menene za ka yi ka samu, menene kuma kai ake nema a gunka. Waƙala ya ce, mal ilmu, a'a ba komai ne ilimi ba, illa al'amalu bihi, sai aiki da ilimin. Wal amalu bihi, shi kuma aiki da ilimi, tarkul ajilati lil ajili, shine barin mai magaggauciya domin majinkirciya, ma'ana barin duniya da lahira. Fayan bagilil insani, ya kamata ga mutum Allah ya gafula an nafsihi, kada ya rabkana da kansa, ya rabkana daga kansa, wa ma yanfa'uha, ya rabkana daga abun da zai amfani ransa, wa ma yadurruha, ya rabkana daga abun da zai cutar da ransa. Kawai ya zama ba ruwansa, fi ulaha wa ukuraha, ba ruwansa da me zai amfani ransa a duniya da lahira, ko me zai cutar da ransa a duniya da lahira. Kar mutum ya zama haka. Fa yastajlibu ma yanfa'uha, mutum ya Janyo abin da zai amfani ransa, wa yastanibu ma yadurruha, mutum ya nisanci abin da zai cutar da ransa. Kai la yakunu aqaluhu wa ilmuhu hujjatan alaihi, saboda kar iliminsa da hankalinsa da iliminsa ya zama hujja a kansa. Fa yazdadu uqubatan, sai ya zama ya ƙara samun izaya a uquba, ya ƙara samun uquba. Na'udhu billahi min sukhtihi wa iqabihi, muna roƙon Allah ya tsare mu daga fushin Allah wa iqabihi da kuma azabtarwarsa. Wa qad warada fi manaqibil ilmi, haqiqa warada fi manaqibil ilmi wa fadailihi ayatun wa akhbarun sahihatun mashahuratun lam nastagil bi dhikriha kai la yadula alkitabu. A ce haƙiƙa tabbas manaqibul ilmi, darajojin ilimi, wa fada'ilaha da fifice-fificensa. Warada ayatun wa ayoyi sun zo, wa akhbarun da labarai, sahihatun hadisai la sahihai, mashahuratun sanannu, fi manaqib da ilimi, cikin matsayin ilimi, wa fada'ilihi da fifikonsa. Lam nashtagil, ba mu shagaltu bi zikriha da ambatanta ba, kai la ya dole kitabu, wai ba dan komai ba muka yi haka saboda wai kan littafin yayi tsayi. Yace fasalun fasali fin niyyati halat ta'allumi, cikin niyya a lokacin da mutum zai nemi ilimi. Thumma la budda min lahu minan niyyati, sannan babu makawa mutum sai ya ƙudura niyya fi zamani ta'allumil ilmi, a lokacin neman ilimi. Izin niyyatu, domin ita niyya hiyal asalu, ita ce asali fi jami'il ahwali, a dukkanin haloli. Da ƙaudihi alaihi salatu wassalam, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce innamal a'malu bin niyyati, ai dukkanin ayyuka kaɗai dai dukkanin ayyuka bin niyyati suna tare da niyya. Hadisun sahihun, to wannan hadisi ne ainihin sahihi. An wa an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haka na magana daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kam min amalin yatasawwaru bi surati a'malid dunya wa yasiru bi husni niyyati min a'malil akhirah. Annabi ya ce da yawa daga cikin ayyuka min amalin, da yawa daga cikin aiki ya tasawwaru da yake surantuwa yake kama bi surati a amalid duniya, da kamar ayyukan duniya, wa yasuru bi husni niyyati, amma saboda kyan niyyar da aka yi shi, wa yasiru sai ya zama min a amalil akhirah, sai ya zama daga cikin ayyukan alƙiyama. Ma'ana abu wanda shi a zahiri za ka ga kamar abu ne na ba dan Allah ba, na duniya, amma saboda kyan niyya sai kuma a samu lada a kai. A cewa kan min amalin ya tasawwaru bi surati amalil akhirah thumma yasiru min a'malid dunya bi su'in niyya. Da so da yawa akwai aikin da ya tasawwaru da yake kama bi surati a'malil akhirah, da irin kama haka ta ayyukan lahira, ma'ana ayyukan mutanen kirki. Summa yasiru min summa, sannan yasiru bi su'in niyya, saboda munin niyyar, yasiru sai ya zamo min a'malid duniya, ya zama aiki irin na duniya, ma'ana ya tafi a banza ba lada saboda munin niyya. Wa yanbaghi an yanwiya al-muta'allimu bi talabi al-ilmi rida Allah ta'ala wad dar al-akhirati. Wa yanbaghi, ya kamata, an yanwi al-muta'allimi, mai neman ilimi, an yanwiya, ya niyya, bi talabi ilmi, ya niyya ridallaha, Ridallahi ta'ala, yaddar Allah, wa daril akira, da neman do lahira, bi ɗalabi ilimi, saboda wannan neman ilimin da yake. Wa izalatul jahiliya, niyyar cewa wannan karatun da zai yayi niyyar kawar da jahilci an nafsihi, daga kansa, wa an sa'irar juhali, daga kuma dukkanin shauran jahilai. Ya ce zai in yi ilimi zai je su ma diyya kawan musu da jahilci. Wa ihya addini, sannan wannan ilimi da yake nema yana zai neme shi ne saboda ya ainihin raya addini. Wa ibqa al-islama, sannan yana neman wannan ilimi ne saboda ya ƙoƙari wajen a wanzar da musulunci. Fa inda baqa al-islami, domin wanzar da musulunci da ilimi ana yi ne sai da ilimi. Wala yasihhu zuhudu, az-zuhudu gudun duniya, wa taqwa, da tsoron Allah, ma'al ya ce wala yasihhu, wannan baya inganta ma'al jahali, tare da jahilci. Kaga kenan a komai dai dole sai an yi ilimi. Fa inna ya ce an shada lil ustazu الشيخ الإمام الأجل برهان الدين صاحب الهداية، وانا مالمي أنشدني من واقع لبعضهم ساشن واقع، yake cewa fasadun kabirun alimin mutahattikun wa akhbaru minhu jahilun mutanassiku huma fitnatun fil alamin azimatun liman bihima fi dinihi yatamassaku. Yace fasadun kabirun, fasadi ne mai girma, barna ce mai girma, alimin mutahattikun, a samu malami mutahattikun, mutahattikun ai huwa allazi ya'malu khilaf ash-shar'i min al-a'mal ar-radiyyati wala yubali. Mutumin da malami ne yake aiki da abun da ba shari'a ba, ba ruwansa, ba abin da ya masa zafi, to shine wannan fasadi ne mai girma, barna ce wannan malamin. Wa akhbar minhu, to amma wanda ya fi shi barnar da ta fita wancan, jahilun, shine jahili, mutanassiku, shine jahili mutanassikun. Me yake nufi da jahili mutanassikun? Ma'ana ka samu mutum bashi da ilimi amma yana yawan ibada, akwai riƙon ibada, ko da yaushe yana da yawan ibada. To kun ga wannan ibadar da zai fa ba akan ilimi zai ringa yin ta ba, wani lokacin ma kawai cancanta za ta sa kawai ya yayi abu ba ruwansa, kawai cancanta ta sa yayi abu. Yace huma fitnatun, ya ce amma su biyun nan duka fitina ne fil alamina, a cikin al'umma, azimatun, a cikin fil alamina, a cikin talikai, azimatun, fitina ce babba. Liman, amma fa gama liman, ga wanda ya tamassaku, yake yin riko, bihima, da su, fi dinihi, a addininsa. Duk mutumin da ya ɗauke su a addini da su zai ringa koyi, to fa su waɗannan fitina ne. Malami amma ba mai tsare ƙimar ilimi ba, jahili bai san komai ba, kuma ya zama kamar wani abun koyi ga wasu, to wannan duk fitintunu ne. Allah Ubangiji ya tsare mu ya kare mu, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Da haka da wannan muke ƙara jan hankalin mutane, lallai mutane a tashi a nemi ilimi. Kuma shi ilimin nan a sufanci kake, a'a ba sufi ba ne kai, menene kai, yana da kyau ka zama mutum mai ilimi. Alal aƙalli ko baka koyar da wani ba, ba za a ringa ta da zance a gabanka kana yin Ana barna, kai baka san ma barna ake ba, ko kuma a samu wani wanda ba mai ilimin ba ya zo ya ringa harafa abubuwa, yana canja gaskiya yana mai da ita ƙarya, ko yana ɗaukan ƙarya yana mai da ita gaskiya, kuma ba ka ya zamana kuma duk ba yadda za a yi a gane. To ko dan mutum ya gane ya fahimci wannan ya kawo islahi tsakanin haka, ya kamata mutum ya nemi ilimi. A ce majalisin da kake zaune ba za a ringa kare min wayo da sunan ilimi ba. أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم ولجميع الناس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.